To, yanzu wannan bayanin nan ya kamata mu dakatar da shi. Wannan mas'ala ya kamata mu fahimce ta yadda muka kawo ta, haka take a ilimce. Mutumin da ya samu raka biyu a sallar magariba ko raka ɗaya ko raka biyu a sallar lisha, idan limami ya sallama yadda zai kawo ta, yadda muka yi wannan bayanin shine abin da malamai suka tafi akan shi insha Allah. To sai mu zo da wani bayanin ya biyo baya wanda shi ma iya da munasaba da wancan insha Allah. Shi ma za mu yi iya ƙoƙari yadda malamai suka yi bayani akan shi mu ɗan fahimtar da mutane wannan mas'ala insha Allah. Kuma Allah mana muwafiƙa gaba ɗaya da mu da ku. Allah ya fahimtar da mu gaskiya, kuma Allah ya fahimtar da mu daidai, Allah ya kama hannunmu ya mana jagoranci. Wannan mas'ala wanda za mu ɗora ku ita ce: menene hukuncin jam'i biyu a masallaci guda? Masallacin da yake da limami ratibi, limami ya yi sallah ya tafi, sai kuma waɗansu su zo su yi sallah, menene matsayin haka? Wannan matsala mu saurare ta da kyau, sannan kuma mu bi ta ɗaya bayan ɗaya yanda malamai suka tattauna a kanta don mu iya fahimtar abun. Ba garaje ba ake a yi sauƙi a yanke hukunci cewa haka ne daidai ko ba haka ba ne daidai. A'a, kamata ya dukkan abu a tattauna shi a ilimce, sai a fahimci yadda abin yake, kuma sai ga an yi abun babu wani ɗarɗar a sama. Farko, idan masallaci na bakin hanya ne, irin masallatai na tasha wanda ba su da limami takamamme na kullum da kullum, to wannan babu matsala, ana iya yin jam'i 10 ma. To amma yanzu wanda dai muke magana, masallaci mai limami ratibi, limami na kullum da kullum, shine za mu tattauna a kan shi, mu saurari maganganun manyan malamai akan haka, sai mu ji kuma ina a kwana. Farko, malamai sun ce idan limami ratibi ne na masallaci kullum da kullum, idan ya zo ya ba da sallah, waɗansu mutane su zo su sake yin jam'i, malamai sun ce yin haka makaruhi ne. To da muka ce malamai, ba muna nufi ba malamai irin na wannan karna, muna nufin malamai waɗancan magabata. Farko bari mu fara da Imamu Malik, Imam Darul Hijra, Allah sakauta mai da alkhairi, iya da yawa wannan ra'ayin cewa ba a yin limanci biyu a masallaci guda, ya hana haka. Sannan wannan magana ta zo a cikin littafin Alkafi fi bayani fiqihi alal Madina, Alkafi ala bayanin fiqihi ahlal Madina, haka sunan littafin yake, Alkafi ala bayanin fiqihi ko fi bayanin fiqihi ahlal Madina. Imam Abdulbar Almaliki shi ya wallafa littafin. Magana ta zo a cikin shashe na 220 daidai a cikin mujalladi na farko. Wannan magana ta sake maimaituwa a cikin Sharhul Kabir, mujalladi na 1, shashe na 332. Sannan Abu Hanifa iya da mazhaba, shi ma iya daga ra'ayi irin na Imamu Malik, ba a maimaita jam'i biyu a masallaci guda, ko ba a yin jam'i biyu a masallaci guda. Abu Hanifa, Allah sakauta mai da alkhairi, a wani littafi ya waɗu wannan? Ya waɗu wannan magana a cikin wani littafi mai suna Bada'i Salah, a mujalladi na 1, mujalladin farko kenan, shashi na 255.
Wallafa wani malami da ake ce mai Abubakar ibn Mas'ud Gassani, shi ya wallafa littafin. Abubakar ibn Mas'ud Gassani shi ya wallafa littafin. Wannan iya daga cikin ra'ayin Imamu Kilaba, wanda shi Imamu Kilaba tabi'i ne, dan ya mutu bayan ƙaurar manzo sallallahu alaihi wasallam da shekara 106. Wannan ita ce fatawar Qasim ibn Muhammad. Wannan ita ce fatawar Salim ibn Abdullah Ibn Umar, dan Abdullahi dan Umar kenan. Iya daga cikin fuqaha sab'a, masana fiqhun nan guda bakwai, iya cikin su. Wannan ita ce fatawar Abdullahi ibn Mubarak. Iya daga cikin fatawar Abdullahi ibn Mubarak. Wannan shine fatawar shi. Sannan Imamun Lais ibn Sa'ad, shi ma fatawar shi haka take. Imamul Auza'i shi ma fatawar shi haka take. Dukkan su dai waɗannan a jimilce abin da nake so in ce mana, yukrahuna al-jam'i as-sala marratai, sun karhanta yin jam'i biyu a masallaci guda. Imamul Aini shine wanda ya yi littafi Umdatul Qari. Shi littafin Umdatul Qari. Umdatul Qari sharhi ne na Sahihul Bukhari. A Imamu Aini sai zamani guda da shida Ibn Hajar Asqalani, dukkan su gaggan malamai ne. Ibn Hajar sai Fathul Bari. Imam Aini shi kuma sai sharhi na Umdatul Qari, sharh Sahih Bukhari ne. To waɗannan maganganu da muka kawo, ya tattara su ya kawo su a mujalladi na 5 daga shashe na 165. Idan ka murza za ka yi ta ganin bayanin dalla-dalla. Sai suka ce dukansu mafi yawa waɗannan malaman da suka yi magana karhancin yin jam'i biyu a masallaci guda, sai suka ce dalilinsu shine manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi rantsuwa ya ce ya yi kusa ya sa wani ya ja mutane ya musulmanci, shi kuma ya zagaya garin Madina, duk wanda bai ya halarto jam'i ya ƙone gidajensu. Sai suka kawo hujja da wani hadisin. Suka kawo hujja da wani hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya cikin Madina, wani lokaci ya tafi unguwa. Kafin manzo Allah zo hetar da an kare sallah. Da manzo Allah tar da an kare sallah, sai ya shiga gida, sai suka yi sallah tare da iyalan shi. Sai suka ce da ana iya maimaita jam'i, to da manzo Allah sai ya tsaya a cikin masallacin, watakila ya samu wani wanda ya makara, sai su yi jam'in tare. Allahu akbar. To wannan bayanai daga malamai iya da yawa, saboda kan mu cinye lokaci mai yawa, mu ɗan taka birki a ɗan gajeren bayani. An fahimci dai malaman da suke da ra'ayin cewa ba a maimaita jam'i biyu a masallaci guda. Kuma wato Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, malamin hadisi ne, bijimin malamin hadisi. Shi kuma da ya zo ce laisa bi dalilin wadih, ya ce wannan ba dalili ba ne wari. Abubuwan da su waɗannan malaman suka kawo hujja ce wannan ba dalili ba ne. Babu wani ƙarfin dalili da yake nuna ba a yin jam'i biyu a masallaci guda. Shi kuma a ina ya faɗi magana shi? A cikin Kitabul Insaf na Aliyu ibn Suleiman Alwardawi.
Ali ibn Suleiman Wardawi. Ali ibn Suleiman Wardawi shi ya rubuta wannan littafin Al-Insaf. Wannan magana ta zo a mujalladi na 2, shashe na 22. Shi kuma sai ya kawo dalili wanda yake nuna dalilin shi ya fi waɗancan dalilan ƙarfi. Sai ya ce Abdullahi ɗan Abbas turjimanul Qur'an, wanda in matsala ta yi matsala ta fasara Alƙur'ani to sai an tuntuɓe shi ko sahabbai. Idan abu ya rikice a sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasara ce, fiqh ne, hadisi ne, sai sun tuntuɓi Abdullahi ɗan Abbas. To sai Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ce ya zo masallaci wata rana shi Abdullahi ɗan Abbas, sai ya samu an ƙare sallah, ya zo da mutane sun kai 10, sai ya ce a tada ya kama mai sallah. Aka tada ya kama suka yi sallah. Shi kuma wannan hadisin ya zo a cikin Sahihul Bukhari, amma hadisi mu'allaq. Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari, mujalladi na 2, shashe na 182. Ibn Hazm az-Zahiri shi ma ya kawo a cikin Al-Muhalla bil Asar a mujalladi na 3, shashe na 555. Dukansu abin da suka ce wannan aiki na Abdullahi ɗan Abbas a gaban sahabbai ne, amma sahabbai ba su mai musu ba, ba su ce abin da kai ba ya saba wa sunnar manzo Allah. Sahabbai suka yi shiru suka ƙyale shi. Sai aka ce wannan aikin na Abdullahi na ɗan Abbas ya kada wancan maganganun na waɗancan malaman. Sannan bayan shi Qatada, wannan shine ra'ayin shi. Ibn Mas'ud, wannan shine ra'ayin shi. To mafi yawa daga cikin sahabbai sun tafi akan cewa ana iya sake jam'in sallah a masallaci guda. Da fatan kuma za a fahimta insha Allah, saboda kan mu ci lokaci mai yawa sai mu ɗan dakata a nan gurin. Fatan mu dai Allah ya fahimtar da mu, Allah ya mana muwafika. Kamar yadda na faɗi a wancan magana ta wancan wato bayani, dole wanda zai iya warware abin sai wanda ya samu kamil, sai wanda ya samu cikakken bayani daga farko har ƙarshe zai iya warwarewa. Dan idan mutum ya ji an koro maganar su Imamu Malik, suwa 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 suwa, suna cewa ba a yi, ba a yi, ba a yi. To in bai zo bai ji abin da ƙarshe zai iya ce ai an ce ma ba a yi. Kenan farko mutum ya ji farko ya ji ƙarshe. Allah mana jagoranci, Allah fahimtar da mu, Allah ɗora ma kan gaskiya.